الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa a wannan rana mai tarin albarka, ranar Laraba da ta yi daidai da ranar 6 ga watan Ramadan, hijira 1441, wanda ya daidai da ranar 29 ga watan 4, 2020 miladiya, don ci gaba da gabatar da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a wannan wata mai albarka, watan Ramadan, wanda muke gabatar da shi daga gida saboda uzurin da aka sani. Muna addu'a Allah ya karɓa mana da sauran ibadun da muke a cikin wannan watan, Allah ya karɓa. Sauran 'yan uwa masu ɗaukar nauyin wannan karatu wajen yaɗa shi a kafafen yaɗa labarai na radiyo da sauransu, Allah ya sanya albarka a cikin dukiyansu da rayukansu da rayuwar iyalansu. Allah ya sa mu yi tarayya da mu da su a cikin lada. Wannan ƙasa ta mu kullum muna sa ta cikin addu'a, Allah ya ƙara kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikinta. Musibin da suke damu mu a cikin wannan duniya na wannan annoba da sauran matsaloli, Allah ya yaye mana, Allah ya kawo mana sauƙinsu. Shugabanninmu, Allah subhanahu wata'ala ya ƙara musu imani da takawa, ya cilasta su su yi mana adalci, mu kuma Allah ya tilasta mu mu yi musu da'a a cikin abin da suke umartar mu da shi wanda bai saba wa musulunci ba. Iyayenmu da kakanninmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu, mu kuma da muka yi saura, Allah ya cika mana da imani. Yan uwa da ba su da lafiya gida ko likita, Allah ya ba su lafiya, Allah ya sa kafara ne. Mu kuma masu lafiya, Allah ya ƙara mana. Idan ba manta ba, karatunmu muna cikin Suratul Baqara ne. Wannan shine zai zama darasinmu na 141 a cikin wannan sura, sannan shine darasi na shida a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan. Sannan kuma yau za mu tashi aya ta 217, faɗin Allah ta'ala: yas'alunaka ani shahril harami qitalin fi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الشهر الحرام قتال فيه، قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله، والفتنة أكبر من القتل، ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم إن استطاعوا، ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك هبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah ta'ala ya ce: yas'alunaka ani shahril harami qitalin fihi, qul qitalun fihi kabirun wa saddun an masjidil harami wa kufrun bihi wal masjidil haram wa ikhraju ahlihi minhu akbaru inda Allah wal fitnatu akbaru min al qatl wa la yazaluna yuqatilunakum hatta yurdukum an dinikum in istata'u ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Bayan Ubangiji subhanahu wata'ala ya kwadaitar da muminai a ayoyin da suka gabata game da malala dukiyoyinsu da rayukansu domin ɗaukaka kalmar Allah, Ubangiji ya zaburar da su, ya kwadaitar da su game da wannan.
Muhimmancin sanya dukiya da kuma bayar da rayuwa don ɗaukaka addinin Allah. To sai Allah ya biyo bayan wannan da bayanin hukuncin yaƙi a cikin watanni masu alfarma. Allah ta'ala ya ce yas'alunaka ani shahril harami qitalin fihi qul qitalun fihi kabir. Suna tambayar ka dangane da watanni masu alfarma, menene hukuncin yin yaƙi a cikinsu? Allah ya ce kul, ka ce da su, qitalun fihi kabir, yaƙi a cikin wa'annan watannin babban laifi ne. Wannan ayar malaman tafsiri irin su Ibn Jarir at-Tabari, irin su Imam al-Baghawi, irin su Ibn Abi Hatim da sauran malaman tafsiri da kuma ashabu siyar irin su Ibn Hisham, Ibn Ishaq sun ambaci sababin nuzul ɗinta, irin su Imam al-Wahidi duka sun ambaci dalilin saukar wannan ayar wata kissa ce. A taƙaice manzo ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya aika wani daga cikin sahabbansa mai suna Abdullahi bin Jahshi. Abdullahi bin Jahshi tare da mutum takwas tare da shi, a wata ruwaya tare da mutum 12, wata ruwaya kuma tare da mutum takwas. Dukkaninsu suna daga cikin mutanen Makka al-muhajirin, dukkaninsu muhajirai ne. Ya tura su a tare da wani littafi, ya ba wa jagoran nasu wanda shine Abdullahi bin Jahshi wata takarda wadda tana rufe, takardan a rufe take, yace kar ya buɗa ta. Ya umarce shi yace kar ya buɗe wannan takardan sai bayan sun yi kwana 2 suna tafiya. Ya haɗa su runduna ta 12 ko mutum takwas, ya ce ku nufi Makka, amma wannan takardan ka riƙe ta, kar ka buɗe ta har sai kun yi kwana 2 kuna tafiya. In kuka yi kwana 2 sai ka buɗe takardar, sai ka duba abin da aka rubuta a ciki. Idan ka ga abin da aka rubuta a ciki to sai ka yi biyayya ga umarnin da ka gani a cikin takardar. Kuma wato kar ka tilasta ma ko ɗaya daga cikin wanda suke tare da kai ya yi biyayya akan wannan takardar. Kar ka tilasta ma kowa. Duk wanda kai masa bayanin ga abin da takardar ta kunsa, in ya ji ya gamsu ya bi, in bai gamsu ba kuma ya bari. Abdullahi bin Jahshi ya tafi tare da rundunansa. Da suka tafi sai da suka yi kwana 2 suna tafiya kamar yadda manzo Allah ya umarce su. Sannan sai ya buɗe wannan takarda. Da ya buɗe takardar sai ya ga abin da yake rubuce a cikin ta: iza nazarta fi kitabi hadha famdi hatta tanzila bi nakhlatin fatarsuda biha 'iran li Quraish wa ta'lama lana min akhbarihim. Yace masa idan ka buɗe wannan takardar nawa ko idan ka karanta wannan takarda tawa, to ka ci gaba da tafiya har kai sai ka sauka wurin da ake kira Nakhla. Akwai wani wuri da ake kiransa Nakhla, wuri ne da yake tsakanin Makka da Ta'ifa, tsakanin Makka da Ta'ifa ana kiransa Nakhla. To in ka je wannan gurin, wato fatar su da biha Iran li Quraish, sai ka jira wato wucewar ayiri na Quraishawa, wato ayari fatake na Quraishawa wanda suke biyowa da kaya, suna zuwa suna sayo kaya suna kai Makka, da masu tafiya kuma su sayo. To idan ka tsaya nan, wata alama lana min akhbarihim, sai ka ci gaba da CID ake cewa ko kuma ɗaukar rahoto don ka samo mana labarin mutanen Makka yaya suke. Wannan ya faru ne a shekara ta 2 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shekara ta 2 a cikin watan Rajab, a cikin watan Rajab, a shekara ta 2 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala Abdullahi sam'an wa ta'atan. Da aka Abdullahi da aka bashi takardan yace sam'an wa ta'a, naji kuma nayi da'a. Ma'ana da ya buɗe takardan ya karanta ya ga abin da yake ciki, zaka yace sam'an wa ta'atan, haka naji kuma nayi da'a. Sai ya labarta wa abokanan tafiyarsa cewa ga abin da takardan ta kunsa, sai dai takardan ta ce kar in tilasta wa kowa ya yi biyayya ga wannan takardar. Haka za mu je ne wurin leƙen asiri, za mu je bincike akan labarin Ƙuraishawa a wani hali suke, yaya suke. Don haka cikinku wanda ya ga dama ya tafi tare da ni ya biyo ni mu tafi, wanda kuma wato wanda yake son ya yi shahada kenan, faman ahabba shahadata falyanhad, duk wanda yake son ya yi shahada daga cikinku to ya zo mu tafi, domin tafiya ce wadda akwai yiwuwar a yi shahada ciki. Kaga dai ba su da yawa, ba su wuce su 8 ba ko mutum 12, ba su da yawa, kuma za su je ne har can garinsu, tunda Ta'ifa tsakanin Makka da Madina ne, kuma duka da Ta'ifan da Makkan a tsakanin Makka da Ta'ifa ne.
Shi Nakhla ɗin, Nakhla tsakanin Ta'ifa da Makka ne, kuma dukkaninsu garuruwa ne na kafirai. Haka duk in an kama su a nan, tunda akwai yaƙi tsakanin su, kashe su za yi, kuma ba za su iya tunkaran su ba tunda sun fi su yawa. Shi yasa ya ce wanda yake buƙatar shahada ya zo mu je, wanda kuma yake tsoron mutuwa to ya koma. Ya ce amma ni tafiya zan yi. Don haka gaba ɗaya suka bi shi suka tafi, ba wanda ya dawo, gaba ɗaya suka bi shi suka tafi. To suna kan hanyar su na tafiya, ba su isa can inda aka umarce su ba, sun tsaya wani guri suna hutawa, sai raƙumin Sa'ad bin Abi Waqas da Utba bin Ghazwan ya ɓata. Wato sun ɗan kwanta sun yi bacci, sai raƙumin ya tafi sai ya ɓace, suna kan hanya. Utba, Sa'ad bin Abi Waqas sanannen sahabin nan, da kuma Utba bin Ghazwan, suna da raƙumi wanda suke musayar hawa tsakaninsu, in wannan ya hau wannan ya gaji, wannan ya hau wannan ya sauka, haka suke. To sai raƙumin nasu ya ɓata. Daga sai suka tafi wajen neman raƙuma. Shi kuma Abdullahi bin Jahshi sai ya tafi tare da sauran sahabbai, har sai da suka isa wannan guri da manzo Allah ya umarce su wanda ake kira Nakhla. Suna nan sai ko ga ayarin Qurayshawa ya taho yana bin hanyarsa zuwa Makka. Ga ayari na Qurayshawa fatake sun taho za su Makka, wanda kuma jagoran wannan runduna din, wannan ayarin, sunansa Amru bin al-Hadrami, shine jagoransu, Amru bin al-Hadrami. Tare da shi akwai Usman bin al-Mughira da kuma ɗan uwansa Naufal da kuma Al-Hakam bin Kaisan, duka suna tare a cikin wannan ayarin. To da musulmai suka gansu, wayannan sahabbai da suka gansu, sai suka yi shawara, suka ce mu muna ƙarshen watan Rajab. Suka ce nahnu fi akhir yawmin min Rajab, yau muna ƙarshen watan Rajab, ba mu sani ba Rajab ya fa mun shiga Sha'ban ko kuma har yanzu Rajab ne, tunda kaga wata yana iya yin kwana 29, yana iya yin 30 da sauransu dai. Da haka suna kan kokonto, shin yau har yanzu muna cikin Rajab ranar ƙarshe ko kuma yau mun shiga Sha'ban? Ba su tantance ba. Suka ce kuma idan muka bar su wa'annan mutanen, muka ce har gobe, wanda muna da tabbacin in mun kai gobe mun shiga Sha'ban, to su kuma za su shiga Makka. In sun shiga hurumin Makka, kaga ba za mu iya taba su ba a cikin hurumin Makka. Idan kuma muka kama muka yaƙe su a yanzu, kuma ta ewa mu yaƙe su a cikin wata mai alfarma, domin Rajab yana daga cikin watanni masu alfarma. Don haka sai suka yi ta taraddudi, suna jin tsoron su fada musu, kada ya zama su fada musu a cikin watan Rajab wanda wata ne mai alfarma. In kuma sun ce su bari har gobe, su bi su har gobe, kayan gobe sun shiga Makka, suna bin su, suna bin su har gobe, to kayan gobe kuma sun shiga Makka. In sun shiga Makka kuma sun shiga wuri mai alfarma, kuma ba za su taba su a nan ba. To suna cikin wannan shawaran, to sai suka ƙara wa kansu ƙwarin gwiwa, suka ƙara wa kansu ƙwarin gwiwa cewa mu yaƙe su. Haka sai suka yi ijma'i gaba ɗayansu cewa mu yaƙe su, mu yaƙe su yanzu, kar mu bari gobe, mu yaƙe su daga yau. To da suka yi wannan ijma'in, da suka tinkare su, sai wani da yake cikin sahabban da ake kiransa Waqid bin Abdullah, sai ya sa kibiya sai ya harbi Amr bin al-Hadrami, wanda shine shugaban wannan runduna ta Qurayshawa. Sai wannan kibiya ta same shi, sai ya kashe shi. Da ya kashe shi kuma sai suka kamo Usman da kuma Al-Hakam, Hakam bin Kaisan, suka kamo su a matsayin fursunonin yaƙi. Sai Naufal shi kuma sai ya gudu, daman su ba su da yawa. Naufal ɗin sai ya gudu, suka bi shi suka kasa cin masa, suka dawo suka ƙyale shi. Wasu malamai suka ce wannan ya faru ne fi awwali lailatin min Rajab, wato a farkon watan Rajab. Ma'ana malamai sun yi saɓani, akwai wanda suke ganin farkon watan Rajab ne, an zo ƙarshen Jumadal Akhira, nan ne suka yi shakka mun shiga Rajab ko ba mu shiga ba. Wasu kuma suka ce a ƙarshen Rajab ne, suna shakka ne shin har yanzu cikin Rajab muke ko kuma mun shiga Sha'aban. Haka maganganu biyu ne na malamai. Da haka sai suka yi zaton cewa ai a ƙarshen Jumadal Akhira ne, da haka sun mana iya yaƙar su, ai ba mu shiga Rajab ba. Da haka sai suka tunkare su. To koma wanne ne dai, kaga bisa kuskure ne. Da haka tunkarar da suka yi musu din har suka yaƙe su, sun yaƙe su ne bisa kuskure. Amma kuma sai aka yi dace a cikin watan Rajab ne kuma, ko in ce sai aka yi rashin dace, sai aka dace a cikin Rajab din ne, ko ƙarshen Rajab din ko kuma farkonsa, sai aka yi dace dai sun yaƙe su a cikin watan Rajab. Bayan sun yaƙe su, haka ta faru, an kashe Amr bin al-Hadrami, an kamo wa'annan mutane guda biyu, wancan ya gudu. To sai shi Abdullahi ya dawo tare da rundunarsa, suka dawo Madina. Har sai da suka zo wajen manzon Allah, a hanya suka raba ganima, amma suka fidda khumusi.
Suka kasa ta gida biyar, suka fidda khumusi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka fidda wannan kaso na manzon. Wasu ma malamai na cewa tun ma shari'a bata zo da maganar khumusi ba, shi ya kasa gida biyar ya ajiye wa manzon Allah kaso guda, kuma da shari'a ta zo sai ta yi muwafaka da wannan. To da suka zo sai manzon Allah ya musu inkarin wannan abin da suka aikata na yakar wa'annan kafirai a cikin wata mai alfarma. Manzon Allah ya ce ma amartukum bi qitalin fi shahril haram, ni ban umarce ku da yaki ba, ce ni ku je ku yi CID, cewa ni ku je ku leko asiri, ba cewa ni ku yi yaƙi ba, ban umarce ku da yin yaƙi a cikin wata mai alfarma ba. Wannan abin kuma ya tsananta ga musulmi, domin yan uwansu musulmi ma suka yi ta tsangwama su. Wa anafahum ikhwanuhum min almuslimin fi ma sana'u, da yawa daga cikin yan uwansu musulmi suka yi ta zargin su, suna aibata su akan abin da suka aikata. Su ma Qurayshawa kuma suka samu dama suna jira, suna jira. Kasan adawar Qurayshawa kamar adawar wata ƙasa ce, ba iya adawa ba. Yawa sai aka fara yaɗawa, ai gashi nan, ai gashi nan, manzon Allah ya halatta yin yaƙi a cikin wata mai alfarma, yana da awar cewa shi yana bin addinin Annabi Ibrahim, to gashi nan ya saba. To haka zai yi tabi. Dama mun gaya muku ya zo ne duk dan ya rusa addinin da muka gada iyaye da kakanni, ya zo ne dan ya rusa hatta addinin Annabi Ibrahim din. To gashi nan ya halatta yaƙi a cikin wata mai alfarma. Suka yi ta yaɗawa. Wannan abin ya tsananta ga musulmi, suka shiga damuwa, ba su fita daga cikin wannan damuwar ba sai da wannan aya ta sauko: yas'alunaka an ash-shahr al-haram qitalin fihi qul qitalun fihi kabir. Suna tambayar ka dangane da watanni masu alfarma, hukuncin yaƙi a cikin su. Allah ya ce kul, ka ce da su, qitalun fihi kabir, yaƙi a cikin su babban zunubi ne. Nan da ya ce yas'alunaka, ay yas'alukan nasu, mutane suna tambayar ka. To su wane ne masu tambayar? Masu tambayar, wasu malamai suka ce su ne muminai, sahabbai ne suke tambayar manzon Allah, suna tambayar sa game da hukuncin wannan abin da ya faru. Tambayar suna yin ta ne ala sabilit ta'lim wal timasil makhraj, suna son su samu ilimi mai hukuncin wannan, sannan suna son su samu mafita lima hasula bihim, game da abin da ya faru da su. Suna son su samu mafita game da abin da ya faru da su na yaƙi da suka yi a cikin watan Rajab. Da haka suke tambaya su san menene hukuncin. Da haka suka ce tambayar a nan sahabbai ne suke tambayar manzon Allah. Wasu malamai suka ce a'a, mushrikai ne suke tambayar manzon Allah, su kuma suna tambayar manzon Allah ne dan su aibata masa abin da sahabbansa suka yi, domin Abdullahi bin Jahsh ya yaƙi kafirai a cikin wannan wata, wanda yin hakan suna ganin wani abin aibu ne ga musulmi, sun karya doka, sun karya alfarmar wata mai alfarma, da haka wannan abin a aibata musu ne. To sai suka zo suna yi manzon Allah tambaya dan ya ba da amsa, su aibata shi da wannan. Ina fatan kun gane. To wasu malamai suka ce kuma a tambayoyin duka sun bujiro masa ta hanyoyin guda biyu, sahabban sun tambaye shi ko mushrikan sun tambaye shi, kowa ya tambaye. Sahabbai sun tambaye shi dan su samu ilimi, kun gane? Su kuma mushrikai suna tambayarsa dan su aibata masa akan wannan. Duka sai Allah ya mar musu da martani da cewa yaƙi a cikin wa'annan watanni masu alfarma babban laifi ne. Amma sai Allah ya biyo bayan wannan, kamar da za mu zo mu gani nan gaba, cewa abin da mushrikan suka aikata na kange mutane daga bin hanyar Allah da kafircewa Allah da suka yi, da kuma wato masallaci mai alfarma da suka kange mutane daga ibada a masallaci mai alfarma, ko suka kafircewa masallaci mai alfarma, da kuma korar mutane da suka yi daga garinsu, ana nufin annabi da sahabbai da suka fitar da su daga suka yi sababin fitar su daga garinsu. Allah ya ce wannan akbaru indallah, ya fi girma a wajen Allah. Sai Allah ya mayar musu da martani cewa eh, wannan abin da suka yi laifi ne, amma laifin ku ya fi nasu. Sai Allah ya zano musu laifukan da suka yi, wanda za mu zo mu bi su ɗaya bayan ɗaya mu yi bayani akai insha Allah. An gane wannan? Sai ya zamo amsar da aka ba su a nan, idan amsan tambayar da musulmai suka yi ne, sai zamo tashri'i ne. In dai amsa ne akan tambayar da musulmai suka yi, sai zama shar'a. Wannan amsar kamar ana shar'an tashri'i ce, wato kamar ana shar'anta musu ga hukuncin yaƙi a watanni masu alfarma, kuma gashi gashi gashi. Idan kuma amsar tambayar mushrikai ce Allah ya bayar a nan, sai zama tabkitun ne wa taubih, wato ana son a fallasa su ne a kunyata su, idan har amsar tambayar mushrikai ne. An gane wannan? Domin dukan su biyun sun yi wa manzon Allah tambaya, kuma wannan duka amsa su ce gaba ɗaya. Domin su a tsammanin su, su mushrikai, manzon Allah ya ce yaƙi a cikin wa'annan watannin halal ne, haka suka yi tsammani. Annabi ya halatta, ya ce yaƙi a cikin wa'annan watannin ya halatta.
To in ko annabi ya faɗi haka, su kuma za su ɗauki wannan su yi ta shigar da shubuha a cikin musulunci da musulmai, su mai da wannan abin wani abin yaɗawa, su yi ta yami ɗiɗi da wannan da cewa gashi nan ya halatta yaƙi a cikin wa'annan watannin, alhali kuma sananne ne a wajen Larabawa tun lokacin Annabi Ibrahim yin yaƙi a cikin wa'annan watannin haramun ne, kuma gashi ya zo ya halatta. Amma a yayin da Allah subhanahu wataala ya ba su amsa da cewa yaƙi a cikin su laifi ne, an gane, sannan sai ya biyo bayan wannan da cewa amma ku laifin da kuka yi yafi na musulmi. To wannan sai zama kamar an sa dutse an toshe bakinsu. A nan kamar ana nuna cewa ashe shi yaƙi wanda yake zama kabir, wanda yake zama zunubi, babban zunubi, ba wannan yaƙin da sahabban suka yi ba shi ake nufi babban zunubi. Wannan yaƙin da kuka yi tambaya a kansa ba shi ne ake nufi sahabbai sun aikata babban zunubi ba, domin ana nufin yaƙi da za a yi, wani yaƙi da za a yi na zalunci a cikin wa'annan watannin. Ban san ba in kun gane, ba wai ana nufin wannan yaƙin da suka yi shine kabir ba, ana bayar da labari akan yaƙi a cikin wa'annan watannin zunubi ne, ba wai ana nufin yaƙin da sahabban nan suka yi zunubi ba ne, ba haka ake nufi. Domin su sahabban sun yi yaƙi ne saboda me? Sun yi shi ne saboda niyyar ɗaukaka musulunci. Kana al-ghardu bihi nusratul islam. Manufar sahabbai da suka yi wannan abun don su ɗaukaka musulunci ne, su kuma kaskanta kafirci. To kaga bayan da za a yi a ce masa wannan kabira ce. An gane, yaƙin da zai zama kabira shine yaƙin da za a yi domin a kaskanta, a rusa musulunci, a kuma ƙarfafa kafirci. Wannan shi yake zama kabir. Don haka shuhunan hukunci ne ake faɗi am su wannan nasu abin da ya faru da sahabbai, wannan su ba nasu ba laifi ba ne, tunda sun yi shi ne bisa kuskure. Amma ku sani hukuncin yana nan, yaƙi a cikin wa'annan watanni masu alfarma kabirun, babban laifi ne. A nan ana nuna manzon Allah shine makomar sahabbai a cikin duk abin da suke buƙata na ilimi. Duk abin da sahabbai suke buƙata na ilimi sukan koma wajen manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ya ce yas'alunaka, suna tambayarka. Duk abin da ya shige wa sahabbai duhu, to ba sa yi da kwakwalwansu ko da tunaninsu ko da son zuciyansu, sai su koma wajen manzon Allah ya karantar da su. Wannan shi da sunna kenan. Sahabbai sun fahimci ba wani abu bid'a da mutum zai kirkira mai kyau a cikin musulunci. Komai kakan yi shi ne bisa ga shar'antawar mai shar'antawa. Haka komai na addini dole sai an shar'anta maka. Shi yasa komai in za su yi to sukan koma wajen manzon Allah su tambaye shi. Allah ya ce yas'alunaka, sai ya ce ani shahril harami qitalin fihi, suna tambaye ka game da wata mai alfarma ko watanni masu alfarma, yaƙi a cikinsa. A nan malamai suna cewa akwai taqdimu ma yafidul illiya, akwai gabatar da abin da yake fa'idantar da illa, wato sababi. Da Allah ta'ala ya ce da ya ce ani shahril harami qitalin fihi, sai aka fara gabatar da shahrul haram sannan aka biyo bayansa da qitalin fi. Wataƙila inda kai ne sai ka ce yas'alunaka anil qitali fi shahril haram, haka zaka ce yas'alunaka anil qitali fi shahril haram, suna tambaye ka game da yin yaƙi a cikin wata mai alfarma. Amma nan sai Allah ya ce yas'alunaka anil shahril harami, sannan kuma sai aka ce qitalin fihi. A nan suka ce wato an gabatar da, wato an yi taqdimu ma yafidul illiya, domin al-mas'ul anhu al-qital fi shahr al-haram, abin da ake tambaya game da shi yaƙi a cikin wata mai alfarma, amma sai aka gabatar da ambaton wata mai alfarma din. Suka ce li'annahu al-illata fi tahrim al-qital, domin shine illal haramcin yaƙin, shine illar da ta sa aka haramta yaƙin. Ba yaƙin ba ne haramun wa an gane ga musulmi yin sa a cikin wa'annan watannin. To dan a kiyaye alfarmar watan sai aka fara ambatansa, an gane, sai aka ce ani shahril harami qitalin fi, sai aka gabatar da ambatan wata mai alfarma dan a nuna wato alfarmarsa da kuma girmansa da darajarsa. Irin wannan ne faɗin Allah ta'ala a dai cikin suratul baqara da za mu gani nan gaba, da Allah ya ce wa yas'alunaka anil mahidi, suna tambayar ka dangance da haila. Sai Allah ya ce qul huwa azan, ka ce musu ita haila kazanta ne. Fa atazilun nisaa fil mahidi, ku kaurace wa mata a yayin haila, wala taqrabuhunna hatta yatahurun, kar ku kusance su sai sun yi tsarki. Suratul baqara aya ta 222. A nan sai Allah ya gabatar da illar hukuncin, sababin hukuncin, domin mutane su kyamaci wannan aikin a cikin zukatansu kafin hukuncin ya sauka. An gane, sai aka ce kul huwa azan, sai aka gabatar da illar. An gane, ka ce musu Haila ƙazanta ne, an gane ko? Ƙazanta ne, don ka ji ƙazantar abin. To daga baya sai aka biyo baya da hukuncin, an gane, wala taqrabuhunna fa'tazilun nisaa fil mahid, ku kaurace wa mata a lokacin haida. Sai da aka fara gabatar da illar sannan aka kawo hukuncin. Me amfanin wannan? Domin zuciya ta kintsu, ta shiryu, ta kyamaci abin kafin ma zuwan hukuncin. To wannan shine aka yi a nan, yas'alunaka anish shahril harami, sannan aka ce qitalin fi. Kalmar ash-shahrul haram, abin da ake nufi da shi a nan aljins, ana nufin jinsin watannin gaba ɗayan su. Da aka sai ya ƙunshi dukkanin watanni masu alfarma guda huɗu, Zulqa'da da Zulhijja da kuma Almuharram da Rajab, wanda su ne guda huɗu, watanni guda huɗu masu alfarma. An kira su da wannan sunan, malamai suka ce li hurmatil qitali fiha, saboda haramcin yaƙi a ciki, sai ake kiran su al-ashhurul hurum. Al ɗin da ta zo a nan, kamar da muka faɗa, lil jinsi ce. Akwai malaman da suke ganin lil ahad ce, al ce ahadiyya. Suka ce kenan in mun mayar da ita al ahadiyya, sai zama al muradu bi shahr al haram shahrur Rajab, sai zama abin da ake nufi da shahrul haram watan Rajab. Suna tambaya game da yaƙi da aka yi a cikin watan Rajab na abin da ya faru da shi Abdullahi bin Jahshi. Amma magana ta farko ta fi inganci, a ce al ɗin lil jinsi ce, suna tambaya ne game da dukkanin watanni guda huɗu masu alfarma, menene hukuncin yaƙi a cikinsu. A nan sai mu fahimci cewa kenan watanni da muke da su guda 12 kaso biyu ne, sun kasu gida biyu. Muna da watanni 12 a musulunci, amma kuma sun kasu gida biyu: akwai ashhurun hurum, akwai kuma ashhurun ghairu hurum. Akwai watanni masu alfarma, akwai kuma watanni wanda ba masu alfarma ba, ma'ana wanda ba a hana yaƙi a cikinsu ba. To ƙarƙashin wannan sai mu samu wata fa'ida, shine ashe Allah subhanahu wata'ala yakan keɓanci wanda ya so daga cikin halittarsa ya fifita shi akan wani. Allah yana yin wannan, sai ya zaɓi wani cikin halittarsa sai ya fifita shi akan wata halitta. A nan an nuna gurere masu alfarma da kuma wurare wanda ba su da alfarma. Kaga Allah ne ya ga dama ya fifita wa'annan watannin guda huɗu akan waɗancan watanni, su kuma akan sauran watanni. Sannan kuma Allah yana fifita wasu zamunna fiye da wasu zamani, wani zamani akan wani zamani, sai zama wani zamani ya fi wani zamani falala. Haka kuma sai Allah ya aiko manzanni, sannan kuma a samu wanda aka aiko wa manzannin. Ga manzanni, ga wanda aka aiko wa manzanni, ga siddiquna, ga wanda ba su kai siddiquna ba. Su kansu manzannin ya ce tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, faddalna ba'dahum ala ba'd, mun fifita sashen su akan sashi. Kenan Allah yana in ga dama sai ya zaɓi wani daga cikin halittar sai ya fifita su akan wani, ba dole kuma sai ɗan adam ba. In kenan kai ɗan adam kar ka ɗauka cewa ai wani ƙoƙarinka ne ko matsayinka ko daraja. To ga Allah ya fifita wani wata akan wata, ko wani lokaci akan wani lokaci. Allah subhanahu wataala kamar yadda yake fifita wasu 'yan adam akan wasu 'yan adam, to haka yakan fifita wani zamani akan wani zamani, ko ya fifita wani guri akan wani guri. Shi yasa ya ce yas'alunaka an shahril harami qitalin fihi. Wannan lafazi na qitalin fihi, malamai suka ce badal ihtimalin ne. A karatunmu na nahwu mu zo kan badal ba, ina ga ban ce kun san hukuncinsa ba. Badal ihtimalin ne, badal kusan uku ne: akwai badal mutabiq, akwai badal ba'din min kull, akwai badal ihtimalin, kusan uku ne. To wannan badal ihtimalin ne, ya ƙunshi wato al-ashhur, ya kuma ƙunshi al-hurum din duka, badal ihtimalin ne. To wannan badal idan muka ɗauke shi, wato mun ɗauke shi a matsayin badal, sai dai abin da zai mana iskali a ƙa'ida ta larabci, shi badal yakan dace da mubaddal ɗinsa wajen ta'arifi da tankiri, wajen ta'arifi da tankiri. Ma'ana idan badal, wato mubaddal ya zo a matsayin nakira, to badal ɗinsa ma zai zo a matsayin nakira. Idan ya zo a matsayin ma'arifa, shi ma badal ɗinsa zai zo a matsayin ma'arifa. To a nan kuma in ka duba sai ka ga yas'alunaka ani shahril harami, kenan ash-shahr al-haram ma'arifa ne, qitalin nakira ne. Kun gane? Kenan yanzu an saba ma wannan ka'ida da aka sani ta larabci. To malaman larabci suka ce ya halatta idan badal ihtimalin ne, idan badal ihtimalin ne ya halatta ya zo a matsayin nakira ko da mubaddal ɗinsa wato ma'arifa ne. Sannan kuma kalmar qitalin nakira ce mausufa, an sifata ta da wannan zarf ɗin na fihi, qitalin fihi. To wannan zarf ɗin na fihi akwai damiri a cikinsa wanda yake komawa zuwa ga al-ashhurul hurum, yaƙi a cikinsa, a cikin me? A cikin al-ashhurul hurum.
To wannan damiri din da ya zo shi yake zai ƙara wa wannan nakira ɗin ƙarfi, sai ta zama kamar duka ɗaya da ma'arifa. Ta haka sai zama ya halatta wannan abin da aka yi bai saba wa ka'idar larabci ba. Ina fata an gane. Da haka ya ce da ya ce qitalin fihi, sai kasance almas'ulu anhu qitalin, abin da ake tambaya yaƙi a cikin watannin shi ake tambaya, mai hukuncin? Ba su watannin ba ne ake tambaya game da su, ana tambaya game da yin yaƙi a cikin su. A nan zaka fahimci himmantuwar sahabbai da yadda sahabbai suke damuwa game da duk wani abu da ya faru da su wanda ya saba wa shari'a. Idan sun aikata abin da ya saba wa shari'a, su sukan shiga damuwa, sukan yi nadama, su dawo suna tambaya game da halin da suka samu kansu a ciki. Kaga waɗannan kuskure da suka yi, sun aikata kuskure, shine suka dawo suna tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam menene mafita, yaya halin su yake ciki, dan sun tsorata, hankalin su ya tashi, sun yi abin da manzon Allah bai umurce su ba. Manzon Allah bai ce su yaƙi ba, sun yi, kuma sun yi yaƙin a cikin wata mai alfarma. Kaga wannan abin hankalin su ya tashi ne, tunda su suna damuwa da sabawa a wato musulunci. Ba irin mu ba ne, mutum ya aikata babban zunubi kuma ya zo ya kwanta lafiya hankalinsa kwance. Su ba haka ba ne, dan laifi duk yanda suka yi shi hankalinsu tashi yake. Shi yasa suka zo suna tambayar manzon Allah game da wannan dan su san menene matsayin su ko menene hukuncin su. Allah ya ce yas'alunaka ani shahril harami qitalin fi, suna tambayan ka dangance da watanni masu alfarma, menene hukuncin yaƙi a ciki, dan su san me matsayin su. Sai Allah ya ce qul, ka ce da su a qitalun fihi kabir. Nan qul ma'ana ka ba su amsa a wajen tambayar da suka yi. Nan fi'lu amrin ne mabni ala sukun, fa'ilinsa mustatir ne taqdiruhu anta, ma'ana ka ce musu ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qitalun fihi kabir, yaƙi a cikin watanni masu alfarma babban zunubi ne. Ma'ana fi shahril haram, yaƙi a cikin wata mai alfarma laifi ne, babban laifi ne. A nan za mu fahimci ashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai san dukkanin hukuncin musulunci ba, baya sanin wani abu na hukunci sai abin da Allah ya sanar da shi. Ni gane wannan? Tunda manzon Allah bai san hukunci ba, da suka tambaye shi cewa ku aje, da suka kawo masa khumusin na ganimar da suka kasa suka aje, cewa ku aje sai mun ga yanda Allah, sai mun ga hukuncin da Allah ya yanke. Yanzu ba mu san hukuncin ku ba, kuma ba mu san hukuncin wannan dukiya da kuka zo da ita ba, da haka mu jira sai mun ji hukuncin Allah akai. Shine Allah ta'ala ya ce to qul, ka ba su ansa. To sai hukuncin ya zo. Kaga kafin hukuncin ya zo manzon Allah bai san menene hukuncin ba. Haka manzon Allah baya sanin wani abu na hukunci sai abin da Allah ya sanar da shi. Shi yasa Allah ta'ala ya ba da amsa akan tambayar da suka yi da cewa qul, ka ce qitalun fihi kabir, yin yaƙi a cikin wata mai alfarma babban laifi ne. Akan wannan malamai suke gina wata mas'ala cewa shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana iya yin ijtihadi ko ba zai iya yin ijtihadi ba, sai dai komai ya jira wahayi. Manzon Allah zai iya yin ijtihadi? Wasu suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai yi ijtihadi ba. Wasu malamai suka ce manzon Allah ba zai yi ijtihadi ba, manzo annabi baya ijtihadi. Me yasa? Saboda komai yake buƙata wahayi yake sauka. Mu ne da ba a yi mana wahayi muke buƙatar ijtihadi, amma annabi ba magana ijtihadi. Duk abin da zai faɗa wa ma yantiqu anil hawa, duk abin da zai faɗa in huwa illa wahyu yuha, wahayi ne daga Allah. Haka wasu malamai suka ce annabawa ba sa yin ijtihadi, wasu kuma suka ce a annabawa suna yin ijtihadi, suna yi. Da haka magana mafi inganci ta malamai, annabawa su ma suna yin ijtihadi, sai dai idan annabi ya yi ijtihadi to sai wahayi sai ya zo sai ya tabbatar da shi. Ko kuma idan annabin ya yi ijtihadi ko manzon ya yi ijtihadi, idan Allah ya tabbatar da wannan ijtihadin nasa sai zama kamar wahayi ne. Mun gane wannan? Sai ya zama tabbatar wanda Allah ya yi wa ijtihadin ya zama kamar wahayi. Kenan ana nan dai bisa wannan ka'ida ta wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Da haka idan annabi ya yi ijtihadi akan wani abu, in ya yi ijtihadi to in Allah bai yarda ba zai ce Allah zai nuna masa cewa a bai yarda da wannan ijtihadin ba. Amma in Allah ya yarda da abin da yi, tunda annabi ya taɓa yin ijtihadi ko ayoyi suka sauka suka ce a'a, irin a fursunonin yaƙi da aka kama a yaƙin Badar, ya tambayi shawaran sahabbai, wasu suka ce a karɓi fansa a sake su, wasu suka ce a kashe su. Annabi ya bi shawaran wanda suka ce a karɓi fansa a sake su. Allah ya saukar da aya. Ko ma kana linabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuskuna fil ard. Baya yiwuwa ga annabi, ga wani annabi ya zamo yana da wasu fursunonin yaƙi da zai karɓi fansa sai an malalar da jini a ban ƙasa. Haka annabi ya yi wa wasu daga cikin munafikai izini kar su fita yaƙin Tabuka. Allah ya saukar da aya ya ce a'a, Ya ce ba haka da kai ba daidai ba ne. Aka ce afallahu anka lima azinta lahum, sai da aka fara cewa na yafe maka, an ce to dan me kai musu izini? Kaga sai Allah ya zarge shi akan wannan. Haka da ya haramta wata daga cikin bayinsa, Allah ya ce masa ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka, dan me kake haramta abin da Allah ya halatta maka? Gane ijtihadi ne annabi yayi, Allah bai tabbatar masa akan wannan ba. An gane? Amma idan annabi yayi ijtihadi Allah ya zo ya tabbatar da shi, to ya zama kamar wahayi. Wannan tabbatarwan ya zama kamar wahayi, ya zama matsayinsa matsayin wahayi. Idan haka annabawa suna yin ijtihadi. Sannan kuma a nan za mu fahimci cewa yaƙi a cikin watanni masu alfarma yana daga cikin kaba'ir zunub, yana daga cikin manya-manyan zunubai. Me yasa? Dan Allah ya ce qul qitalun fihi kabirun, yaƙi a cikin wata mai alfarma babban laifi ne. Sai dai abin tambaya a nan, shin wannan ayar hukuncinta yana nan ko kuma an shafe hukuncinta? Malamai sun yi maganganu guda biyu game da hukuncin ayar. Da yawa daga cikin malaman ilimi, da yawa daga cikin malaman ilimi sun tafi akan cewa wannan ayar an shafe hukuncinta. An shafe hukuncinta. Su sun tafi akan cewa yaƙi a cikin watanni masu alfarma da haramun ne, amma daga baya aka zo aka shafe hukuncin. Magana ta biyu su ne malaman da suke ce a'a, wannan haramcin yana nan har yanzu, yaƙi a cikin watanni masu alfarma har yau haramun ne. To hujjar wanda suka ce an shafe ayar, hujjojinsu suna nan da yawa. Daga ciki akwai faɗin Allah ta'ala wa qatilul mushrikina kafa, ku yaƙi mushrikai gaba ɗayansu a cikin suratul Tauba. Da kuma faɗin Allah ta'ala ya ayyuhan nabiyyu jahidul kuffara wal munafiqina waghluz alaihim, ya kai annabi ka yaƙi kafirai da munafikai kuma ka kausasa musu. Da kuma manzon Allah da kuma kaga wannan ayoyi ne na Alkur'ani, an ce ku yaƙi mushrikai gaba ɗayansu. Kaga nan ba maganan cewa a lokaci kaza banda lokaci kaza. Sannan kuma ga ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi na yaƙar wasu daga cikin kafirai a cikin watanni masu alfarma. Suka ce manzon Allah ya yaƙi ƙabilan Saqif a cikin watan Zulqa'da, ƙabila ta Saqif a cikin watan Zulqa'da, wanda kuma wata ne mai alfarma. Haka kuma yaƙin Tabuka da aka fita, an fita ne a cikin watan Rajab, wanda shi ma wata ne mai alfarma. An gane? Da haka suka ce kaga wannan ya nuna ashe an shafe hukuncin, an shafe wannan hukuncin na haramcin yaƙi a cikin watanni mai alfarma. Dama an haramta ne a farko farkon musulunci, wanda wannan haramtawar ta taimaka wa musulmi sosai, domin a cikin waɗannan watannin ne suke samu su je su yi wasu ibadodi, su yi umara da sauransu da sauran wasu ibadodi nasu. A cikin waɗannan suke samun damar su je su yi wasu ayyuka. Amma daga baya da Makka ta koma garin musulunci gaba ɗaya, ya zama kafiran ma an kore su, an ce a kori mushrikai kada su sake kusantar masallaci mai alfarma daga wannan shekara, a shekara ta da aka yi hajjin bankwana. To kaga wannan ya nuna shikenan a watanni masu alfarma daman dalilin da yasa aka haramta su wancan dalilin ne. Yanzu kuma musulunci ya yi ƙarfi, ba buƙatar a ci gaba da kuma haramta yaƙi a cikin wayannan watannin, da aka sai aka shafe hukuncin. Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, haramcin yana nan, yaƙi a cikin wayannan watanni har yanzu haramun ne. Suka ce suka ba da amsa game da waɗancan ayoyin da muka karanta, wanda waɗancan malaman suke hujja da su game da cewa an shafe hukuncin. Suka kawo waɗannan ayoyin, suka ce ai waɗannan ayoyin ka ghairi ha minan nususil amma ne allati tukhassasu, sun zamo kamar sauran nasoshi ne da suka zo gamammu wanda taksisi yana shigan su. Anan kuma an samu taksisi, shine qul qitalun fihi kabir. Kaga an samu taksisi, yaƙi a cikin su kabir. Wancan ayoyin sun zo da lafazi am, wannan kuma ya zo ya kawo taksisi. Kaga wannan kuma abu ne sananne a wajen malamai, a wajen malaman usul. Sannan kuma suka ce a dangance da shi kuma yaƙi da manzon Allah ya yi sallallahu alaihi wasallam a cikin wa'annan watanni, suka ba da amsa da cewa ai shi yaƙin da annabi ya yi ba yaƙi ba ne na fara yaƙar su kafirai din, ba zaɓin kansa ba ne, ba annabi ba ne ya ware wata kaza ɗaya daga cikin watannin da masu alfarma ya ce mu je mu yaƙi a ciki. A yaƙin afka masa yayi, tilastuwa ne yayi zuwa ga je wannan yaƙin. Qital ne na mudafa'a, qital ne na kare kai. Suka ce kuma wa qitalul mudafa'a la ba'sa bihi hatta fil ashhurul hurum. Shi kuma yaƙi na kare kai babu laifi a yi shi ko da a cikin watanni masu alfarma ne, kai ko da a cikin guri mai alfarma ne. Allah ya ce wala tuqatiluhum inda mash'ar al-harami ko masjid al-harami hatta yuqatilukum fi wa in qataluukum faqtuluhum kazalika jazaa'ul kafirin.
Kada ku yaƙe su a guri mai alfarma sai in sun yaƙe ku, a masallaci mai alfarma sai in su ne suka fara yaƙar ku. Idan suka yaƙe ku, to kuma yar musu da martani. Wannan shine sakamakon kafiri. Kaga suka ce to haka wata mai alfarma, idan su suka fara yaƙar ku, to sai ku mayar musu da martani, ku yaƙi na kare kai, yaƙi na kare kai. Don haka suka ce yaƙi da Annabi ya yi da ƙabilan Saqif a cikin watan Zulqa'ada, manzon Allah ya fita ne ya tinkare su saboda ya ji labarin suna can suna shiri za su kawo masa hari. Saqif da Hawazin, bayan an yi fatuhu Makka, sai suka je suna ta haɗa gangami, suna ta haɗa su yi sauri kafin manzon Allah ya shirya su bukuce shi, su je su yaƙe shi don su samu galaba. Tunda yanzu Makka ta zama garin musulunci, kaga su in ba su kama jikinsu ba, sai Annabi ya samu labari. To shine ya je kafin su shirya ya je afka musu. Haka Rum da aka je aka yaƙe su, aka yi yaƙin Tabuka, su ma sun taru ne sun yi cincirindo don su haɗa kai. Yanzu Annabi ya yi fatuhu Makka, yanzu Jaziratul Arab ta zamo garin musulunci, da haka yanzu fa suna ta ƙara ƙarfi, mu yi sauri tun ba su yi ƙarfi ba mu je mu murƙushe su. Annabi ya samu labari, shi ma ya fita a cikin wannan wata na Rajab, ya tilastu zuwa ga ya je ya kai musu hari tun ba su gama shiryawa ba. An gane ko? Haka fa kharaja ilaihim li yudafi'ahum, duk Annabi ya fita dan ya kare kawo harin su, dan ya kare su kar su kawo musulunci hari. Da haka wa'annan malamai suka ce su abinda suke gani, hukuncin haramci na wa'annan watanni masu alfarma yana nan. Baya halatta musulmi su fara ya fadawa kafirai da yaƙi a cikin wa'annan watanni masu alfarma, sai dai idan su suka faɗo musu da yaƙi, to kuma suna da damar su kare kansu, su mayar musu da martani. Suka ƙara yin hujja da hadisin Abi Bakra an abihi, wanda Bukhari da Muslim sun ruwaito shi, wanda suka ce a hajjul wada manzan Allah cikin hudubarsa ya ce: "Inna dima'akum wa amwalakum wa aradakum bainakum haram ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha." Kaga a hajjin bankwana Annabi ya ce jinainayenku da dukiyoyinku da mutuncinku tsakaninku haramun ne, kamar haramcin wannan yini naku ranar sallah, ranar 10 ga watan Zulhijja. Ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha, a wannan wata naku, wani wata? Watan Zulhijja. Fi baladikum haza, a wannan gari naku, garin Maka. To kamar yanda wannan gari, wato wannan rana, rana ce mai alfarma, ranar sallah, sannan muna wata mai alfarma, watan Zulhijja, sannan muna guri mai alfarma, to kamar yanda wannan yake haram akan ku, to haka jininku da dukiyoyinku da mutuncinku yake haramun a tsakaninku. To kaga sai manzo Allah ya jaddada wannan haramcin na wannan watannin, ka shaharikum fi shaharikum haza, sai ya jaddada alfarmar wa'annan watannin. Da haka suke ganin kaga wannan ya nuna ashe ba a shafe hukuncin wannan alfarma ta wannan, duk da waɗancan suna ganin ai maganan alfarma ake yi, alfarmar watannin tana nan, amma yaƙin dai an halatta shi da sauransu. Daga dai malamai sun yi maganganu akan wannan. Da haka ni na fi ganin cewa har yanzu haramcin yana nan, baya halatta a faɗawa kafirai da yaƙi a cikin waɗannan watanni, amma su idan an ga suna shiri na su faɗo wa musulmi ko kuma sun faɗo musu ɗin, to ya halatta a tunkare su dan a kare daula ta musulunci. An gane wannan? Sannan a nan kuma za mu fahimci cewa zunubi yakan kasu gida biyu. Zunubi iri biyu ne, akwai sagha'ir, akwai kaba'ir. Na Allah ce: "Qul qitalun fihi kabir." Kaga ashe akwai kaba'ir, akwai sagha'ir. Sannan kuma kowanne daga cikin biyun yana da matakansa. Cikin sagha'ir din ma wani yafi wani, cikin kaba'ir din ma wani yafi wani. Shi yasa manzon Allah a hadisi ya ce: "Ala unabbiukum bi akbaril kaba'ir? Shin kuna son in ba ku labarin mafi girman zunubi?" Yake tambayar sahabbai. Hadisin da Bukhari da Muslim suka ruwaito daga Abi Bakra an abihi. Kuna son in ba ku labarin bi akbaril kaba'ir, mafi girman kaba'ir? Shi cikin kaba'iran ma wani yafi wani, wani yafi wani. Don haka menene iyakar zunubai kaba'ir? Ya za mu yi mu gane wannan kabira ce, wannan saghira ne? Malamai sun yi maganganu akan wannan. Daga cikin malamai akwai wanda suke ganin kaba'ir, zunubai kaba'ir sanannu ne, ƙididdigaggu ne kuma sanannu ne. Da haka malaman da suke da wannan ra'ayin suka tafi suna bibiyar nassoshi wanda manzon Allah ya ce hadha min al-kaba'ir. Duk zunubin da Annabi ya ce masa wannan kabira ne, sai su lissafa shi a cikin kaba'ir. Da haka suka ƙididdiga wasu adadi na zunubai, suka ce wa'annan su ne kaba'ir, sauran kuma su ne saga'ir. Haka wasu malamai suka yi, suka nuna cewa kaba'ir ɗin sanannu ne, ƙididdigaggu ne. Wasu kuma daga cikin malamai suka ce a su kaba'ir an iyakance su ne da wata sifa.
Ba iyakance su da wani adadi ba, an ba su wani dabit ne da yake haɗa su gaba ɗaya. An gane? Ba wai zunubai ba ne muayyana a ce haza kabira, haza haza, wannan kabira ce, wannan kabira ce, ko hazihi kabira wa hazihi kabira ba haka aka yi musu ba. Dabit, akwai wani dabit, wata ka'ida, duk zunubin da ya cika ta ya shiga cikin kaba'ir. Kun gane wannan? Akwai wata ka'ida da suka ajiye, wani dabit da suka ajiye a nan, duk zunubin da ya cika ta to ya shiga cikin kaba'ir. To shi kansu dawabit din kuma sai suka yi maganganu akai, suka samu saɓani akai, wani dawabit ne ko wani dabit ne idan zunubi ya cika shi ya zama kabira. Wasu daga suka ce kullu zambin lu'ina fihi, lu'ina fa'iluhu fa huwa kabirun. Dukkan zunubin da aka la'anci wanda ya yi shi fa huwa kabiratun, wannan ya zama kabira. Duk zunubin da aka ce Allah ya la'anci ko manzo Allah ya la'anci wanda ya kaza, ya zama kaba'ir. Wannan dabit din suka ajiye. Wasu kuma suka zo suka ce a'a, kullu zambin fihi haddun fi dunya fa huwa kabiratun. Dukkan zunubin da aka ajiye masa wani haddi a duniya, aka ce in kayi a yanke maka hannu ko a jefe ka ko a yi maka bulala, to ya zama kabira. Wasu kuma suka ce kullu zambin fihi wa'idun fil akhirah fa huwa kabiratun. Dukkan zunubin da aka ajiye wani alkawarin azaba ga wanda ya yi shi a lahira ya zama kabira. To wanda ya yi shi walahu azabun shadid, walahu azabun alim, walahu kaza, jaza'uhu jahannama. Duk zunubin da aka faɗi wani wato wa'idi ga wanda ya yi shi a lahira, to ya shiga cikin kaba'ir. Sai dai Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah da ya zo ya bibi wa'annan maganganun, to a cikin wasu daga cikin maganganun su sai ke cewa innal kabirata kullu ma rattaba alaihi uqubatun khassa. Kabira shine dukkan zunubin da aka rattaba masa wata uquba keɓantacciya da ta shafe shi shi kadai, to ya shiga cikin kaba'ir. Sawa'un la'anar ce ko hushi ne, ya ce sawa'un kanat la'ana aw ghadban aw haddan fi dunya aw nafiya imanin aw tabarru'an minhu aw ghayr zalik. Matukar zunubin an ajiye masa wata uquba khassa, kamar a ce Allah an ci wanda yayi, ko an yi hushi da wanda yayi, ko kuma wanda yayi a jefe shi a yi masa haddi kaza, ko a kore masa imani, a ce la yu'minu man fa'ala kaza, wanda yayi kaza, ko wallahi la yu'min, wallahi wallahi ba mumini ba ne wanda yayi kaza, aw tabarru'an minhu, aw tabarru'an minhu, a ce annabi ya barranta ko Allah ya barranta daga wanda ya aikata kaza da sauran abubuwan da ya kamata haka, to wannan zunubi ya zama kabira. Da haka kenan da wannan sai mu fahimci cewa shi zunubi idan aka ce kar ka, wato shi kaba'ir idan aka ambaci wata uquba khassa, to wannan zunubin ya zama kabira. Duk zunubin da aka ambata masa wata uquba khassa, to shikenan ya zama kabira. Shi kuma sauran zunubai wanda ake kiran su saga'ir, shine idan aka ce kar ka yi kaza, ko aka ce kaza haramun ne, ko abin da ya kama da haka, ba tare da an sanya wata uquba khassa game da wannan zunubin ba, to shi kuma ya zama saghira, ya shiga cikin saga'ir. Mun gane wannan? Da haka sai kasance kaba'ir din, kamar misali muka ɗauki alghashu. Alghashu kaga wannan za mu sahi cikin kaba'ir, domin me? Saboda an rattaba masa wata uquba khassa, wanda shine bara'ar manzan Allah da yayi ce manzan Allah yana cewa man ghasha falaysa minni, dukkan wanda yayi alghushu, wanda yayi alghushu baya tare da ni. Haka manzan Allah yayi bara'a da mai aikata alghushu. Alghushu shine ɓoye aibin haja, wato hajar ka tana da aibi, abin sayarwanka, kayan sayarwa, kadaranka ta sayarwa tana da aibi, amma sai ka ɓoye mata aibin ta, ka saida ta tare da aibi, alhali wanda ya saya bai sani ba. Wannan alghushu ne. To manzo Allah ya ce duk wanda yake yin wannan baya tare da ni. To wannan kabira ya zama kabira min al-kaba'ir. Imam Muslim ya ruwaito hadisin daga Abi Huraira. Ko kuma kasancewar dan adam baya so wa dan uwansa abin da yake so wa kansa, shi ma wannan kabira ne, domin an rattaba uquba khassa a kansa. Annabi ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Annabi ce ɗayan ku ba zai yi imani ba, kaga an kore masa imani, har sai idan ya so wa dan uwansa abin da yake so ma kansa. To wannan kore masa imanin da aka yi sai ya sanya wannan zunubi cikin kaba'ir. Ashe idan ka zamo kai kanka kawai kake so, ramin kura daga ke sai 'ya'yanki, kai kanka kawai ka sani, irin masu cewa jifa in ta wuce kaina ta faɗa kan kowa, to wannan ba da imani. Annabi ya kore masa imani dan a nuna wannan zunubi ne. Cikar imani shine ka so wa ƴan uwanka musulmi abin da kake so wa kanka, ka kuma ki musu abin da kake kima kansu, kake kima kanka. Haka mutumin da baya karrama maƙocinsa, Rashin karrama makoci shi ma menene? Kabira ce minal kaba'ir. Mazala ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Don wanda ya kasance yayi imani da Allah da kuma ranar lahira, to ya girmama maƙocinsa. To ya zama baya girmama maƙocin, kaga ya aikata kabira. Shi ma wannan hadisin Bukhari ya fitar da shi daga Abi Shuraih da kuma Abu Al-Adawi da kuma Muslim daga Abi Huraira. Haka kuma wato ainihin yin ta'addanci akan makoci, shi kuma ya fi wannan ma zama kabira, ka yi wa makocinka wani ta'addanci. Shi yasa manzon Allah sai sarki cewa wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Suka ce wa man ya rasulullah? Yace alladhi la ya'manu jaruhu bawaqi'ahu. Yace wallahi bai da imani, wallahi bai da imani, har so uku. Sahabbai suka ce wane ne? Yace wanda makocinsa bai aminta daga sharrinsa ba. To shi ma wannan ya shiga cikin kaba'ir zunub. Imam Ahmad ya fitar da wannan hadisin daga Abi Huraira, Muslim ma ya fitar da ainihin kwatankwacinsa. To kaga wannan ya nuna ashe kaba'ir zunub su ne wanda suke da dawabit, wannan dabit din ya zama an rattaba wata uquba khassa akan wannan zunubin tun a duniya, ko kuma wata uquba da za a yi masa a lahira, a yi masa alkawarin uquba a lahira, to ya shiga daga cikin kaba'ir. Amma su kaba'ir din kamar da muka faɗa da su saga'ir din akwai suna da fifiko, wani yafi wani, wani yafi wani cikin kaba'ir din da kuma cikin saga'ir. Misali ɓangaren kaba'ir, yan fashi da makami zunubin su baya zama ɗaya da ɓarawo. Dan fashi da makami shine wanda zai tare ka a hanya, ko ya tare ka a hanya, ko ya kashe ka ya ƙwace dukiyar, ko ya maka dukan tsiya, ko ya ji maka ciwo ya ƙwace dukiyar ya gudu, wutta'ut tariq. Kaga wannan ba ɗaya ba ne da ɓarawo da zai sadado sai kayi bacci ko ya haura katanga ya sata ya gudu. Shi yasa shi wancan aka ce sakamakonsa in an kama shi a tsire shi ko a yanke hannu da kafa ko a sa shi ƙasar rai da rai. Amma shi ɓarawo sai aka ce a yanke hannu, wanda ya ce aka ce a yanke hannu da kafa, hannun dama kafar hagu. Kaga ukubar wancan ta fi ta wannan, dan laifinsa ya fi wannan girma. Da haka yaƙi a cikin watanni masu alfarma yana daga cikin kaba'ir. Allah ya ce qul qitalun fihi kabirun, da nassin wannan ayar. Yaƙi a cikin watanni masu alfarma zunubi, babban zunubi ne. Allah ya ce wasaddun an sabilillah. Nan wasaddun an sabilillah jumla ce musta'anifa da abin da ya biyo bayanta. Wasaddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidul harami wa ikhraju ahlihi minhu akbaru inda Allah. Wannan jumlar musta'anifa ce, ba ta da alaka da abin nan da na baya, ba adafi bace akan jumlar baya. Kenan in ka zo fassara sai ka ce wasaddun an sabilillahi, a mu koro daga farko, yas'alunaka an shahril harami qitalin fi, suna tambayar ka dangance da watanni masu alfarma hukuncin yaƙi a ciki. Allah ya ce qul qitalun fihi kabir, ka ce yaƙi a cikin su babban laifi ne. Wasaddun an sabilillahi, amma toshe mutane daga bin hanyar Allah, wa kufrun bihi, da kafircewa Allah, wal masjidil harami, da kafircewa masallaci mai alfarma, ko toshe mutane daga masallaci mai alfarma, wa ikhraju ahlihi minhu akbar, da kuma fitar da mutanensa daga cikinsa shi masallacin mai alfarma, akbaru indallah, shine mafi girma a wajen Allah. Daga wannan jumlar mai jumla ce mai zaman kanta, ta zo ne li bayani anna ma fa'alahu haula al kuffar min as-sadd an sabilillahi wal kufri bihi wal masjid al haram wa ikhraj ahli minhu akbaru indallah. Ta zo dan ta yi bayanin cewa yaƙi a cikin wa'annan watanni laifi ne, amma abin da wa'annan kafiran su suka aikata wanda suka manta da shi, laifi da Bahaushe yake cewa tudu ne sai ka take naka ka hango na wani. Laifuffukan da suka aikata sai Allah ya ambaci guda huɗu kacal cikin laifuffukan su. Yace saddun an sabi wa saddun an sabilillah, amma toshe mutane daga bin hanyar Allah da ku kafirai kuke yi, wa kufrun bihi, da kafircewa Allah, wal masjidil haram, da masallaci mai alfarma da kuke hana a zo a yi ibada, ko kafircewa masallaci mai alfarma, wa ikhraj ahlihi wa ikhraju ahlihi minhu akbaru inda Allah, mutanansa da kuka kora daga ciki. Wayannan abubuwan guda huɗu shine mafi girma a wajen Allah fiye da yaƙi a cikin watanni masu alfarma. An gane? Wayannan abubuwa ne guda huɗu Allah ta'ala ya ambata a cikin wannan jumla da muka karanta, wanda mushrikai suka aikata, wanda kuma suka manta da shi, suka dawo suna zargin musulmi akan abin da suka yi bisa kuskure, amma su sun manta da waɗannan manya-manyan laifuffuka nasu da suka aikata. Da Allah ya ce wa saddun, lafazin saddun a nan yana iya wa ya kasance, wato tana kasancewa min alfi'ilin lazim. Wa saddun sai ya zama daga min alfi'ilin lazim ne, ay sadduhum anfusahum anil masjidil haram wa sadduhum anfusahum an sabilillah, abin da su kafirai suka yi na kange kansu daga bin hanyar Allah.
A gane, sun toshe kansu, sun kange kansu. Nan sai zama fi'ilin lazim ne, ma'ana su kafiran sun kange kansu daga bin hanyar Allah, sun ƙi bin dokar Allah, sun kafircewa Allah. Sannan kuma yana halatta ya zama fi'il ne muta'addi, sai ya zama sadduhum ghayrahum anil masjidil haram an sabilillah, abinda suka yi na toshe wasunsu daga me? Daga bin hanyar Allah. Dukkanin al'amuran guda biyu mushrikai sun aikata shi, duka biyu sun hana wa kansu bin hanyar Allah, sannan kuma sun hana ma wasunsu su bi hanyar Allah. Dukkaninsu saddun ne an sabilillah. Abinda ake nufi da sabilillah ay tariquhu almusilu ilai, hanyar Allah da take kai mutum zuwa ga Allah. Mecece hanyar Allah? In shine tashri'uhu, abinda Allah ya shar'anta, abinda Allah ya shar'anta shine sabilillah. So sun toshe mutane daga bin hanyar Allah, ma'ana daga bin shari'ar Allah. A nan za mu fahimci cewa shi as-saddu an sabilillah a'zamu min al-qitali fil ashhur al-hurum. Toshe mutane daga bin hanyar Allah, ko ka toshe kanka kai ka ki bin hanyar Allah, ko kuma ka hana ma wani bin hanyar Allah, zunubinsa girmansa ya fi yin yaƙi a cikin watanni masu alfarma. Da Allah ya ce wasaddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidul harami wa ikhraju ahli minhu akbaru inda Allah. Sannan ta iwa ya zama wa'annan zunuban gaba ɗaya in ka tattara su su hudun su ne za su zama akbaru inda Allah min al-qitali fi shahrul haram. Su hudun in ka hada su, zunubin su su hudun ya fi girma fiye da yaƙi a cikin wata mai alfarma. Malamai kuma sun fi ƙarfafa cewa kowanne ɗaya daga ciki wa'annan guda huɗu, saddu an sabilillahi din, kafircewa Allah, da kuma toshe mutane daga masallaci mai alfarma, da fitar da mutanensa daga ciki, kowanne guda ɗaya daga ciki akbaru, zunubinsa ya fi girma fiye da yaƙi a cikin wata mai alfarma. Nan kaga ana mayar musu da martani ne akan ku ga laifinku kun manta da shi, kun dai wato kun runtsa ido, kun zo kuna zargin musulmi akan abin da suka aikata, alhali kuma bisa kuskure ne. Wannan kuma shine ɗabi'ar mutane. Mutum zaka ga ya manta laifinsa, na wani yake hangowa. Wannan shine ɗabi'ar da yawa daga cikin adam, hatta cikin musulmi. Kaga ka da laifi, kurakurai manya manya, laifuffuka ga sunan wasu ma a fili, amma kai baka ganin naka, sai na wani kake hangowa. Kai wani aikin alkhairi ma zai yi, amma kuma ya zama abin zargi. Kaga wannan ba ƙaramin matsala bace. A nan ana nuna cewa mafi girman zunubai, mafi girman zunubi shine toshe mutane daga bin hanyar Allah. Wannan shine mafi girman zunubi. Toshe mutum daga bin hanyar Allah yana daga cikin mafi girman zunubai. Domin dukkan wanda ya toshe mutane daga wani aikin alkhairi, ko ya toshe wani daga aikata wani aikin alkhairi, to ya shiga daga cikin masu saddu an sabilillah. Kaga wani zai aikin alkhairi ka hana, ko da alhazai ne masu taimakon mutane, kaga yana mana yana ta taimako, sai ka zo ka hana shi, ka ce ai mutane ba a biye musu, ka daina ba su, gobe ma dawowa za su yi. To ka yi saddu an sabilillah, kuma babban laifi ne. Shi yasa saddun wani ya fi wani. Wanda ya toshe mutane daga imani bai zama ɗaya daga wanda ya toshe mutane daga wani abu na nafila ko wani abu ba. Haka shi wajen saddun ma wani ya fi wani. Da haka abinda mushrikai suka yi na toshe mutane daga imani, suke hana wa mutane imani, in ka yi imani a yi ta azabtar da kai, da haka wani sai ya tsorata ya ƙi yin imanin nan gudun hakan. Wannan kaga shine babban laifi. Da haka a wajen saddun toshe mutane daga bin hanyar Allah, to ka toshe mutane daga imani, ka hana su yin imani, wannan zunubinsa ya fi girma fiye da wanda ya toshe mutane, ya tare su, ya hana su aikata wani abu na taɗawu'i. Wannan kaga yana da sassauci, amma kuma kowannensa laifi ne, kowannensa laifi ne, dukka biyun kowanne laifi ne. Da wanda ya toshe mutane daga imani, to nashi ya fi girma da wanda ya hana mutane aikata ko da nafila ne, ka hana wa mutane, to ka shiga daga cikinsu. Don haka annahyu anil ma'ruf min sifatil munafiqin, hana wa mutane aikata alkhairi yana daga cikin siffofin munafikai. Haka suke, wa ya'muruna bil munkari wa yanhauna anil ma'ruf. Horo suke yi da abin da yake mara kyau, sannan kuma su yi umarni, sannan su yi umarni da abin da yake mara kyau, su hana abin da yake ma'ruf ne mai kyau. Da haka ashe in har zaka ga mutum ya aikata alkhairi ko yana son ya aikata alkhairi ka hana shi, to wannan ba ƙaramin laifi ba ne, kuma sifa ce ta munafirci. To sai Allah ya lissafa musu abu ɗaya gashi, wa saddun an sabilillah, amma toshe mutane daga bin hanyar Allah. Sannan ya ce wa kufrun bihi, da kafircewa Allah. Za mu zo mu ji darasinmu mai zuwa insha Allah bayani akan me kufrun bihi, wal masjidul haram, da shi kansa masjidul haram din, wa ikhraju ahlihi, da korar mutane wato masallacin daga cikinsa a kore su, kamar yadda aka tilasta annabi ya bar garinsa. Wannan akbaru inda Allah, zunubinsa ya fi girma a wajen Allah. In mun zo insha Allahu sai mu tashi daga kan wannan gabar.
Da fatan abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.